Shi yasa wannan babi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin kullum mu in muna neman hukunci, muna neman asalin da za mu iya yin kiyasi da shi. Domin wasu suna ganin su ce, kai, wayannan mutanen ba bayi yanzu. A'a, akwai abubuwa fa'ida da muke samu daga irin karatun nan. Na ɗaya, wasa ƙwaƙwalwa. Kun san shi ciniki ko mu'amala, la darar wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Sai ka ga yadda malaman mu ke fitar da istinbadin hukunce-hukunce, yadda ba a cutar mai kaya, ba a cutar mai saya. Zai wasa maka ƙwaƙwalwa na fahimtar asali. Na biyu, za ka samu kuma misalai wanda za ka iya yin kiyasi da shi da zamaninku. Sannan na uku, za ka samu kun san ana karatun tarihi ko? Tarihi yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, domin in baka san jiya ba, ba za ka gane yau ba. In kuma baka san yau ba, gobe shikenan ta ɓace ba. Mu yanzu rashin sanin tarihi da rashin sanin jiya shi yasa muke cikin irin wannan halin da muke ciki. Mutane kuna zaune, aka kashe shugabanninku nan, aka halbe su ku nan, amma yadda kuke mu'amala ku da siyasa ku kaman ba a taɓa muku shugabanni ba. Ko ba haka ba? Mun koyi darasi? Ba mu koyi darasi ba. Shine ai rashin sanin tarihi. To maganan bayin nan yana ƙara tabbatar muna ashe an yi wani zamani wanda ga bayi kuma ga yadda ake mu'amala da bayi, ya ƙara tabbatar da kai cewa to yanzu wani lokaci muke ya canja. Da akwai bayi, yanzu kuma me? Ba bayi. Saboda haka wayansu hukunce-hukuncen na mu'amala za su samu canji domin yanayi ya canja gaba ɗaya. Misali, da akwai bayi, yanzu me? Ba bayi. Wannan naƙla nau'iyya, an yi wani canji, duniya ta canja, canjin da yake kuma wasu hukunce-hukuncen su ma za su canja domin canjin zamani, domin zamani kam tabbas tabbas ya canja. Allah shirya da mu.